Algeria ta yi excluding mutanen France na ambassade ɗinta, sun ta ba su awa 24, 24 su fece mata da ƙasa, insha Allah.
Yau ne ake yin ta labari daga ɗumi muke kawo muku shi ga akwatin talabijin ɗinku da akwatin wayoyinku, inda a yanzu muka samu wannan rahoto wanda yake ya matsa hazo, yake hargitsa hazo, inda Algeria ta sanar akan cewa France ta fice mata daga ƙasa, inda ta kori mutum 12 yanzu yanzu nan ta faɗo sunansu, inda ta ce ba ta buƙatar su. Rigima ce dai take so ta faru tsakanin Algeria da France. Dama mun kawo muku labarin Turawan yamma, Turawan mallaka irin su France, yadda suke samun ƙarin matsin lamba a wannan lokaci. Shin me yake jawo irin waɗannan ƙarin matsin lamba da Turawan yamma suke samu a ƙasashen Afirka? Wasu majiya kuma masana sun yi bayanin cewa wayewa ce ta sa irin waɗannan abubuwa suke ta faruwa ga Turawan yamma, suke ta ganin a yanzu ana yi musu tawaye da irin mulkin mallaka da suke so su yi wa jama'ar Afirka. To wannan ba sabon abu ba ne ba a ƙasar Afirka ga irin wannan abin tana faruwa, tun da gashi nan muna ta gani, misali Nijar da Burkina Faso da Mali, inda suka dunkule suka ce su France ba zai yiwu a ci gaba da mulkarsu ba, ana yi musu izza, ana yi musu abubuwan da bai kamata ba, kuma ana zuwa ana ɗebe musu albarkatun ƙasa, ana yin abin da ake yi da su, an ƙi a yi musu komai har yanzu, an ƙi kuma a ba su ‘yanci su ci gashin kansu. Da Nijar ɗin take ganin ai ba za ta saɓu ba mulkin mallaka da ake yi wa, inda muka ga mutanen gari kowa yana tofa albarkacin bakinsa a irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. A yanzu ne muka gano Algeria ita ma ta shiga sahun jama'ar da take adawa da ƙasar France. Sauraro, za ka iya cewa akan wannan labari da muke kawo maka shi kusa da talabijin ɗinka ko kuma wayarka? Rubuta mana sharhinka a ƙasa, sharhinka a ƙasa zai ba da citta akan wannan rahoto da muke ta tattaunawa akai. Rubuta mana shi wato a comment section. Maka mana shiya saboda ƴan uwanka ko kuma na kusa da kai waɗanda ka sani, waɗanda ba su san wannan labari ba, domin sabo ne, su ma su san wannan labari, su kuma ilmanta, su kuma san me ake ciki. AMD TV ce take kawo muku rahoto dab da ku. AMD TV ta kuce.